Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shine bidiyon mu na uku a cikin bidiyon da na ce zan yi na Termux tutorial. Wannan shine bidiyo na uku. A baya in ba ku manta ba, mun tsaya a inda za ka je ka yi installation na abubuwa. Bayan ka kammala wannan installation ɗin, to abu na gaba da za ka yi domin samun kayan aiki a cikin tools, a cikin terminal ɗinka wanda za ka yi amfani da su, za ka zo ka shiga Chrome browser. Bari ya buɗe. Za ka shiga Chrome, za ka je ka yi searching Lazy Mux, Lazy Mux GitHub. To wannan duk wanda yake ɗan harkan nan dai na hacking zai iya sanin menene wannan. To ga shi dai yadda yake. Za ka je ka yi kwafin shi haka, ka shiga link ɗin da aka sa URL, sai ka yi kwafin link ɗin, sai ka dawo cikin Termux ɗinka. Bari mu shiga cikin Termux. Ga Termux nan, bari a shiga. Kaga inda muka tsaya kenan wancan lokaci. Bari in yi clear, Control L, Control L. To me take yi haka ne? Q, okay. Sorry, brush ne ya fito. Control C. Yawwa, to na dakatar da shi. Bari in yi clear. To za ka zo ka git clone. Amma ni already ina da shi. Amma dai yanda za ka yi, zan rubuta clone. Duk da ma dai na san kusan mutanenmu na Hausa haka gaskiya da dama sun san wannan. Sai ka yi clone ɗin shi haka. Ok, to ni already is directly akwai shi a cikin wannan folder, ba zai yiwu a sake ƙirƙiran shi ba. To bari mu fito baya. Cd ls, ina da shi. Cd lazy mux, ina da shi, zan shiga ciki. Ls, zan rubuta python, sorry, lazymux.py, sai ka danna enter. To idan ya nuno maka kamar haka, sai ka tsaya ka duba. Nan za ka ga ya fara 01, 02, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zuwa 19. To kowa daga 1 za ga number 1 an sa information gathering. To idan ka danna 1, tools ne za ka samu a ciki na samo bayanai akan website ɗin mutum da abubuwa dai wanda ya danganci neman bayani akan ba sai website ba, ko mutum karan kansa haka kake son bayani akan shi, za ka iya shiga. Bari mu shiga number 1. To nan ka ga duk su ne, duk tools ɗin da ka gan shi a nan, daga kan nan inda aka sa nmap nan. To daga nan yayi ƙasa, duk tools ɗin da ka gan shi na samo bayani ne akan website ɗin mutum ko shi mutum ɗin kansa. Yanzu bari mu ɗauki number 5. Za ga 1, 2, 3, 4, 5. Zan ɗauki number 5, shine Impoga. Number 5, Impoga. To amma already na yi installing ɗin shi, zan yi Control C. Zan fito baya, C, Control C, ls, cd Impoga. Zan shiga cikin Impoga. Ls, bari in yi running ɗin Impoga, python impoga -d, ko kuma bari mu sa tag h saboda help menu, yanda za a yi running ɗin shi da yanda ake yin komai da komai shi. Na dai san wannan duk kusan wayanda muke tare da su ba abu ne wanda zai ba su wahala ba. Bayan ka yi running ɗin wannan Impoga, to yanzu sai ka nemo target ko sunan shi ko kuma link ɗin website ɗin da kake so ka samu bayani. Amma ni zan yi amfani da suna ne. Zan sa tag D. Bari in sa wani suna, Babani 179. Bari mu danna enter mu ga. To zai fara searching na waɗannan sunayen. Zai fara neman shi a cikin gurare kala kala. To duk inda ya same shi zai fitar da link, ya samu sunan a waje kaza. Zai sa sunan website ɗin da inda sunan ya showing. Za ga abin ya fito da link ɗin website ɗin, wanda daga ƙarshe zan kwafi link ɗin kuma zan je in buɗe. Za kuma ku ga me aka samu a cikinsa. Bari mu ɗan jira shi ya gama loading. Bari ku ga abin da aka samu, ga inda na zagaye.
Ga found one Gmail in Google account. To wannan shine abin da aka samu akan wannan suna. Mu haɗu a bidiyo na gaba.